Mai tambaya ta gaba kuma take cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, mijina yana biya min dukkan bukatuna na rayuwa. Alhamdulillah, akan wannan ina yaba masa. Sai ta ce amma abin da ya shafi mu'amalar mu ta zamantakewar aure, a gaskiya ta ce ina cikin wani hali domin baya gamsar da ni. Don Allah malam a bani shawara don a cikin takuri nake.
Allah mana Muhammad, wannan na ga waye gari nan ofis na an kawo tambaya guda biyar, to uku zai shafi akan wannan fitina yanzu.
Subhanallah.
Ma ba nan ka ba wani ba san dalili ba. Mata suna kuka da yawa cewa mazajensu ba sa gamsa da su. To ko rashin lafiya na hawan gini ne ko na sukari ne ko kuwa wani abinci ake ci ba mu sani ba. Amma yadda nake tambayi mata yanzu, saboda abubuwan sun so su wuce iyaka. Akwai wanda ta zo nan tana da mijin, suna da 'ya'ya 11. Na yi, na yi, na yi, ita ta ci shi an sake ta. Mijin bai iya gamsa da ita. Yanzu an raba auren. Kukan matan ya yawa kan rashin gamsuwa.
Suna da 'ya'ya goma sha ɗaya kuma.
Suna da 'ya'ya mata ta ce ba za ta iya hankura ba.
Subhanallah.
Tunda ita tana da kurciyanta. Ban da yara kanana su zo su ce mazajen nan ba sa iya gamsa da su. Ina gani shawara. Wanda Allah ya gyarbe shi yana da yara kanana yana ga cutar na hawan jini ko sukari ba shi da iko ya sauƙaƙa mata.
Gaskiya.
Inda akwai iko ma ka nemo ka sike ta ka kula ta gama idda, nemo mutum da inda kuna da iyali, kuna da 'ya'ya, don mutuncin ku a nemo wanda zai aure ta.
Gaskiya.
Amma wanda kuma za ta ankura shine aura. Yanzu namiji ba gyada ba ne a ce shamfa
Sai an ɓare an gani ba.
an gani mai abin na ake ciki, ba zai yi ba.
Gaskiya.
Wanda kake ga mijin ba zai iya ba, ka bar shi, kika bar shi, wala Allah zaka zo ka aure wanda bai kai mijin ba.
Subhanallah.
In dai ma dama ana biyan buƙata da bai ishe ki ba, ki hada da azumi.
Gaskiya.
Saboda zamani ne. Kuma binciken da wata ta mana, wata mai hankali ya kira Aisha, take cewa gangan ne wasu mata suke yi a wajen biki suke kwaso waɗannan fitina.
Na'am.
Ce mace an aure ta, mijin lallai yana biyan mata buƙata sau ɗaya sau biyu a daddare. Shi wajen biki shi an samu namiji fitina ne wanda yake sa da iyalinsa sau uku sau huɗu, shi ta faɗa.
Subhanallah.
Shi ɗayan kuma ta ringa shan magani ta ce mijin kuma yi irin wannan halin.
Ya ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Kaga bala'in da ake kawowa kenan. Ko Allah bautar Allah ma Allah ce mu yi ya gurgudun mu dan Allah a kai zuciya nisa.
Gaskiya.
A ringa hada da azumi. Shi dai mace za ta cutu ba yanda za a yi. Amma zancen kukan na maza in ba su da ƙarfi nan, to kuma ban san dalili ba. Shi dai likitoci kuma sun shiga cikin al'amarin a bincika ga amma kukan ya wuce iyaka.
Gaskiya.
Kuma shaye-shaye na sha'anin mata na magunguna na sha'awa na mata su rage shansa.
Gaskiya.
Saboda shi ga mace ta sha maganin na abin da ya shafi na abin da ya kawo canan nan, sha'awar ta motsa. Na namiji kuma yunwa mai ke damunsa, ba shi da kwanciyar hankali.
Subhanallah.
Ya fita ya yi wahala bai samu ba, ya yi maula, ya yi zage-zage ba wanda ya kawo masa. Kuma ya zo al'amarin wannan harkan kuma yana bukatan kwanciyar hankali nutsuwa. A dubi Allah, a yafi ma juna, kai zuciya nesa, a hada da azumi.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma wasu mazajen girman kai na gari su mana Muhammad.
Na'am. Na'am.
Ya san bashi da ƙarfin, amma ba zai nemi magani ma. Nemo maganin halal ne. A nemo magani na wajen 'yan gargajiya ba za a rasa ba.
Subhanallah. Eh. Na'am.
Magungunan da zai kare mutuncinka.
Ya salam.
Haka shari'a musulunci aji cewa mutum da har ya aure kuma an gan shi anin ne ba zai ya komai ba, a ba shi dama ya nemi magani. To amma wani shi sai tsaya kalma mai kyau ma ba zai gaya matan ba. Ah, ita gidan yayanta akwai abinci, an kawo ma don a ɗauki mata wannan kewa. Amma ka zo kana tar da kuri ba kwanta mata hankali ba, me yasa wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi.